Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine darasi na farko a cikin karatunmu na fiqihu daga cikin wani littafi mai suna Ad-Durarul Bahiyya fil Masail Fiqhiyya na al-Imam Shaukani, wato Muhammad bin Ali bin Muhammad Ash-Shaukani, wanda kai tsaye za mu shiga cikin wannan littafi. Littafi ne da yake karantar da abin da ya shafi hukunce-hukunce na addini, kuma littafi ne wanda wato ya yi iya ƙoƙari wurin tattaro abin da ya zamanto shi ne ya fi tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dukkan masail da ya tattauna a wannan littafi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan karanta kamar sau uku, sannan sai in zo in karanta da fassarawa da kuma bayani a haɗe insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahmadu man amarana bittafaqquhi fid din, wa ashkuru man arshadana ila ittiba'i sunani sayyidil mursalin, wa ashkuru man arshadana ila ittiba'i sunani sayyidil mursalin, wa usalli wa usallimu ala rasulil amin wa alihi at-tahirin wa ashabihi al-akramin, wa usalli wa usallimu ala rasulil amin wa alihi at-tahirin wa ashabihi al-akramin. Malaka ta bismillahir rahmanir rahim. Ahmadu man amarana bittafaqquhi fid din. Ina godewa wanda ya umurce mu da fahimtan addini. Ina godewa wanda ya umurce mu da mu fahimci addini. Ma'ana yana godewa Allah da ya mana umarni mu tsaya mu nemi ilimi mu fahimci wannan addini da mu bauta mishi bauta yadda ta dace. Wa ashkuru man arshadana ila ittiba'i sunani sayyidil mursalin. Kuma ina godiya ga wanda ya shiryar da mu zuwa ga bin sunnonin shugaban manzanni, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Malai yana faɗin cewa muna gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa ga bin sunnonin shugaban manzanni. Wato kenan a samun bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wata kyauta ce daga Ubangiji a cikin dukkan lamuran mutum, abin da ya shafi aƙida da ibada da duk wani abin da ya shafi rayuwar mutum, ya zamanto ya bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan datarwa ne na Ubangiji, shi yasa samun haka ma wato ni'ima ce mai girma da ya kamata a gode wa Ubangiji akai. Malik ci gaba da cewa wa usalli wa usallimu ala rasul amin, kuma ina salati da sallama akan manzo amintacce, wa alihi tahirin da iyalan shi tsarkaka, wa ashabihi al-akramin da kuma sahabban shi masu karamci masu girma da daraja. Wannan shine muqaddima kenan. Sai ya buɗe babi na farko, yake cewa hadhal babu qad ishtamala ala masail. Wannan babi da za a yi magana akan shi wato ya ƙunshi mas'aloli da yawa, ya ƙunshi wasu mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko ita ce alma'u tahirun wa mutahhirun. Mas'ala ta farko ita ce cewa ruwa mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa. Alma'u tahirun, ruwa mai tsarki ne, wa mutahhirun. La yukhrijuhu 'anil wasfaini illa ma ghayyara rihahu aw launahu aw ta'amahu min an-najasat. La yukhrijuhu 'anil wasfain illa ma ghayyara rihahu aw launahu aw ta'amahu min an-najasat. Wato ruwa mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa. Sai ce la yukhrijuhu 'anil wasfain, babu abin da yake fitar da ruwa daga waɗannan sifofi guda biyu. Sifa ta farko kasancewar ruwa mai tsarki, sifa ta biyu kasancewar ruwa mai tsarkake abu. To wannan wasu sifofi ne guda biyu na ruwa, kowane ruwa yana da wannan sifa guda biyun. Duk inda ka ga ruwa a asalin shi to mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa. Yaushe ne za a samu ruwa ya zamanto ba mai tsarki ba kuma ba mai tsarkakewa ba? Shine za a yi mana bayani. Yace la yukhrijuhu anil wasfain, babu abin da yake fitar da ruwa ya mai da shi mara tsarki wanda kuma baya tsarkakewa, Illa ma gayyara rihahu, sai abin da ya canja ƙamshinsa, wato duk abin da ya zo canja ruwa asalin ƙamshin shi, to wannan wato ya cire wa ruwa wannan sifa ta tsarki da tsarkakewa. Amma da sharaɗi, shi abin da ya canja wa ruwa ƙamshin ya zamanto mai najasa ne, kamar da zai zo yi bayani. Aw launahu, ko kuma a samu wani abu ya canja wa ruwa kalan shi. To wannan shine abu na biyu da yake fidda ruwa daga wannan sifofin shi guda biyu, sifofin shi na tsarki da kuma sifan shi na tsarkakewa. To idan kalan ruwa ya canza, ya zamanto abin da ya canja wa ruwan kala kuma najasa ne, to yanzu wannan ruwa ya rasa wannan sifofi guda biyu, bai da tsarki kuma ba zai tsarkake komai ba. Aw ta'amahu, ko kuma ɗanɗanon shi, ɗanɗanon ruwa ya canza, sannan ya zamanto abin da ya canja shin wato abu ne mai najasa. To nan ma ya cire wa ruwa wannan sifofi guda biyu, ya cire mai sifan shi ta tsarki, ya cire mai sifan shi ta tsarkake abu. Saboda haka shi yasa ya ce minan najasat, wato ya zamanto abin da ya canja kamshin ruwa ko kalan shi ko ɗanɗanon shi abu ne mai najasa. To idan aka samu abu mai najasa ya shiga cikin ruwa ya canja mai wannan abubuwa guda uku, ko ya canja ɗaya daga cikin wannan ukun, ko ɗanɗano ko ƙamshi ko kala, to matuƙar abin da ya canja ɗin mai najasa ne ko kuma najasa ne, to wannan ruwan ya rasa wannan sifofin shi guda biyu na asali, sifan shi ta tsarki da kuma sifan shi ta tsarkake abu. Yanzu mun ji duk abin da yake da ya zamanto najasa ne yana iya cirewa ruwa sifofin shi gabaki ɗayansu guda biyu. Sai ce wa ani Thani ma akrajahu an ismil ma'il mutlaq min al mughayyirat at-tahira. Wa ani Thani ma akrajahu an ismil ma'il mutlaq min al mughayyirat at-tahira. Wa ani Thani ma akhrajahu an ismil ma'il mutlaq min al mughayyirat at-tahira. Yanzu kuma an dawo kan sifa ta biyu na ruwa. Yanzu mun ji abin da yake cirewa ruwa sifofin shi guda biyu gabaki ɗaya, ya zamanto bai da tsarki kuma baya tsarkakewa. Abin da yake cire mai wannan sifofi guda biyu duka shine duk abin da ya zamanto najasa ne sannan kuma ya canja wa ruwa ɗaya daga cikin wato abubuwa guda ukun nan, ko ƙamshin shi ko ɗanɗanon shi ko kalan shi. To za a iya samun ruwa kuma yana da tsarki amma ba zai tsarkake ba. To ya za a haka ya faru? Shine cewa anis sani, wato ana fitarwa ruwa sifan shi ta biyu ta wa mutahhirun da aka faɗa ɗin nan, mai tsarkakewa. Abin da yake cire mai wannan sifa shine ma akrajahu an ismil ma'il mutlaq, shine duk abin da ya fitar da ruwa daga sunan ruwa. Duk abin da zai sa a canja ruwa suna kai tsaye in an gan shi ba za a ce wannan ruwa ba kawai, dole sai an jingina mai wani abu. Kamar misali zoɓo ko ruwan lemo ko kunun zaƙi ko da sauransu, duk wannan ruwa ne, ko shayi da sauransu, duk ruwa ne, amma wani dalili ya sa yanzu sun bar wato amsa sunan ruwa kai tsaye. Duk abin da zai sa ruwa ya bar amsa sunan shi na ruwa, to wannan abun minal mughayyirati tahira, wanda ya zamanto daga cikin abubuwa wanda suke canza ruwa amma kuma masu tsarki, to su ne suke sa wato su cire wa ruwa sifan shi ta biyu. Zai iya zamantowa kenan mai tsarki ne, sifan shi na farko tana nan, ruwan ya zamanto tahirun amma ba mutahhirun ba ne, ba mai tsarkakewa ba ne. Yanzu misali zoɓo akwai tsarki, mutum zai iya sha amma ba za a iya yin tsarki da shi ba. Kamar misali Fanta, Coca-Cola da duk abubuwan sha ɗin nan da ake sha, duk abubuwa ne wanda ruwa ne, to amma kasancewan an cire musu asalin sunan ruwa saboda abubuwa da aka sanya musu wanda suka canja musu kala da ɗanɗano da sauransu, kuma suka zamanto abubuwan masu tsarki ne wanda za a iya ma sha, to wannan ruwan wato an cire mai sifa ta biyu ta tsarkakewa. Kenan duk abin da ya zamanto ya shiga cikin ruwa ya canja mai ko ɗanɗano, misali sai gishiri, aka zuba gishiri a cikin ruwa, a ga in ka ga ruwan ba za ka taɓa sanin cewa yana da matsala ba, har sai ka sa ruwan a baki za ka ji gishiri ne a ciki. Yanzu wannan kaga a bai amsa sunan ruwa ba, Bare tsarkake abu ba, amma shi ɗin karan kanshi mai tsarki ne. Saboda akwai bambanci tsakanin ruwa mai tsarki mai tsarkakewa da kuma ruwa mai tsarki wanda baya tsarkakewa. Ruwa mai tsarki mai tsarkakewa shine ruwan da bai da matsalan komai. Ruwa mai tsarki wanda baya tsarkakewa kuma shine ruwan da yana da tsarki amma ba za a yi tsarki da shi ba. Kamar misali, zoɓo za a sha. Ruwan da aka zuba gishiri za a iya sha, za a iya dafa abinci da shi. Za a yi ayyuka ne na yau da gobe da su, amma ba za a yi aiki na ibada da wannan ruwa ba. To wannan shine abubuwa da suke cirewa ruwa sifofin shi. Mun ji na farko yana cirewa ruwa sifofin shi guda biyu duka. Ruwan kwata-kwata ya zamanto bai da tsarki kuma bai tsarkake ba, ba za a iya amfani da shi a komai ba. Shine idan ya zamanto najasa ta canja shi. Idan kuma abin da ya canja shi ba najasa ba ne, to sai ya zamanto ruwan yana da tsarki amma ba zai tsarkake ba. Wannan shine wato abu na farko da ya kamata kowa ya riƙe, cewa ruwa asali duk inda ka ga ruwa yana da tsarki kuma mai tsarkakewa ne, sai dai idan an samu matsala ta canzuwan kalan shi ko ɗanɗanon shi ko launin shi. To idan an samu canjin ɗaya daga cikin waɗannan, to za a duba abin da ya canja ruwan. Idan najasa ne ya canja shi, to ruwan kwata-kwata bai da amfani, ko ina ba za a yi amfani da shi ba. Amma idan abin da ya canja shi wato mai tsarki ne, to shi wannan ba za a yi ibada da shi ba ne, ma'ana ba za a yi tsarki da shi ba ko alwala ko wankan tsarki da makamantansu. Amma za a yi amfani da shi wurin dafa abinci, wurin sha da sauran abubuwan da za a iya yi da shi. To wani zai iya cewa to wancan wanda aka ce najasa ya canja shi an ce ba za a yi komai da shi ba, to ko bayi wa shuka ba za a yi ba? A'a, ba irin wannan muke magana ba. Za ka iya bayi wa shuka. Malam ya ce wala farqa baina qalilin wa kathirin, wala farqa baina qalilin wa kathirin, wala farqa baina qalilin wa kathirin. Babu bambanci tsakanin ruwa kaɗan da mai yawa. Ma'ana idan an samu wannan abubuwan sun faru, najasa ta canja wa ruwa kalan shi ko ɗanɗanon shi ko ƙamshin shi, to ruwan ko kaɗan ne ko mai yawa ne duka babu bambanci. Ya zamanto ruwan ba za a yi amfani da shi ba. Wa ma fawqa al-qullatayn wa ma dunahuma. Sannan kuma babu bambanci tsakanin ruwan da ya kai ƙulla biyu da ruwan da bai kai ƙulla biyu ba. Maganar da malam yake a nan cewa babu bambanci tsakanin ruwan da ya kai ƙulla biyu da wanda bai kai ba, in dai har ruwa ya zamanto ya canja wannan abubuwa nashi, najasa ta canja shi, to babu bambanci tsakanin mai yawa da kaɗan. Wa mutaharrikin wa sakinin, kuma babu bambanci tsakanin ruwan da yake motsi yake gudu a ƙasa ko kuma wanda yake tsaye a wuri ɗaya. Domin Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana misali a yi fitsari a cikin ruwan da yake tsaye. In ruwa yana tsaye aka yi fitsari a ciki, to kenan ya zamanto zai lalace. In mai gudu ne kuma babu matsala. To amma a nan in dai har an samu ruwan ya canza, najasa ta canja shi, to ko da yana tsaye a wuri ɗaya ko da yana gudu, wannan babu bambanci, hukuncin ɗaya ne. Wa musta'malin wa ghairi musta'mal, haka ruwan da aka yi amfani da shi ya rage, kamar misali ruwan da wani ya yi alwala ya biyo jikin shi ya zuba, ko kuma ruwan da aka rage bayan an yi wani abu da shi, da ruwan da kuma ba a yi amfani da shi ba, su ma ba su da bambanci. Matuƙar dai ya canja kala ko ɗanɗano ko ƙamshi, sannan abin da ya canja shi ya zamanto najasa ne, to wannan babu bambanci tsakaninsu. Saboda haka wannan shine darasi na farko kenan game da abin da ya shafi ruwa. Yanzu a nan kowa aka tambaye shi ya yi bayani akan ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, sannan kuma yaushe ruwa yake fita daga siffan shi ta tsarki da tsarkakewa, yaushe ruwa yake zamantowa yana da tsarki amma ba zai tsarkake ba. Muna fatan za a iya amsa wannan tambayoyi. Da an ce ruwa mai tsarki ne mai tsarkakewa, kenan lafiyan shi ƙalau, babu abin da ya same shi, ba abin da ya taɓa shi. Yaushe ruwa yake zamantowa bai da tsarki kuma ba zai tsarkake ba? Shine idan najasa ta canja kalan shi ko ɗanɗanon shi ko ƙamshin shi.
Yaushe kuma ruwa yake zamanto yana da tsarki amma ba zai tsarkake ba? Shi kuma shine lokacin da aka samu wani abu mai tsarki ya canja kalan ruwan ko ɗanɗanon shi ko ƙamshin shi. Sannan in haka ta faru kuma babu bambanci tsakanin ruwa mai yawa da kaɗan, da kuma wanda ya fi ƙulla biyu da wanda bai kai shi ba, da kuma mai motsi da wanda yake tsaye, da kuma wanda aka yi amfani da shi aka yi wato ya zuba a jikin mutum lokacin da ya alwala, ko kuma wanda ba yi amfani da shi ba. To wannan shine inda za mu tsaya, za a tsaya a ɗauka abin kaɗan kaɗan kaɗan. Wanda yake da tambaya kuma sai ya turo. Za mu karanta domin a ji yadda karatun yake. Babun هذا الباب قد اشتمل على مسائل. الأولى: الماء طاهر ومطهر لا يخرجه عن الوصفين إلا ما غير ريحه أو لونه أو طعمه من النجاسات. وعن الثاني ما أخرجه عن اسم الماء المطلق من المغيرات الطاهرة، ولا فرق بين قليل وكثير وما فوق القلتين وما دونهما ومتحرك وساكن ومستعمل وغير مستعمل. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.